Al'ummar yankin Congo Rosha, Anguwan Keke, Bulbula da Tudun Fera sun gudanar da taron haɗin gwiwa don daƙile matsalar shaye-shaye da ake musu a kan titin Congo a nan cikin garin Jos. An gudanar da taron mitin ɗin ne a wata farfajiyar coci da ke cikin Congo Rosha, inda aka gayyaci shugaban 'yan sanda na yankin da shugaban sojoji na yankin da shugaban sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na NDLEA. Bayan cimma matsaya da aka yi da mitin ɗin don daƙile matsalar shaye-shayen, an fito an yi tattaki gurin wani shinge da aka saka a cikin tsakiyar Congo inda ake shaye-shayen don daƙile matsalar shaye-shayen. Taron ya gudana ne da tsakanin dattawa da samarin anguwan, inda suka yi cincirindo a wajen taron. Haka zalika, bayan fitowar kuma wasu samari daga ciki sun daga kwalaye da kira da gwamnati da cewa da ta tallafa musu, a taimaka musu hala ƙarfi da ƙarfi don ganin an daƙile wannan matsala ta shaye-shaye da ake yi a kan titi. Sun ce suna gudun kar yaran su masu tasowa su koyi ta'ammali da wannan miyagun ƙwayoyi. Wasu daga cikin samarin anguwan masu faɗa aji sun tofa albarkacin bakin su kamar haka. Tashar Bakandamiya TV ta bibi yanda taron ya kasance, ga kuma rahoton kamar haka.
Kun gwamnati, ina ganin za mu samu cin wannan burin, don saboda Kongon nan gaskiya mu da ake duba mu sai ana duba kamar kowa ne ya zama lacecce a Kongo nan don saboda drugs. Amma wanda suke zuwa mana drugs a nan kuma daga wani ɓangare ‘ya'yanmu ne, kuma sun inviting nasu sun zo kuma sun cika mana a nan anguwan. Da muna neman gwamnati ta taimake mu, mu gani wannan abun ta ɗan saya, ko da wanda suke da wani ɗan abun yi a ɗibe su a ɗan koya musu wani sana'a so da su bar irin wannan abubuwan, ba wai mun ce mun ki su ba.
Ni mai magana nake, mai anguwan Rosha. Ina da form musamman wanda na printing din shi, na kira shi Landlord Tenant Agreement. Na kuma ba shi dan wana Peter some copies some years back, wanda duk wani mai gida in mai haya zo wurinka ya kamata mai anguwa ya sani. Mai anguwa kuma zai tambaye mutumin daga ina ka zo. In muna da number mai anguwan anguwan ka inda da kake, sai mu kira mu ji wani irin rayuwa kake da shi da column na passport naka. To waɗansu masu gida sukan nan kama gidajensu ma lauyoyi je su karɓa kuɗi ba mai haya kuɗin tafiya abin shi. Kai mai anguwan wurin baka sani ba.
Ta alhamdulillah, ina kira ga gwamnati ne daga kausan murya, kuma aiki ne wanda aikin tsaro na yi shi shekara 31 da wani abu a officer, tun daga private soja har na kai matsayin major. Na yi commander a gurare daban-daban. Babban matsala da take shafan ma'aikata shine logistic. A yau idan gwamnan jihar Plateau ya so ko local government chairman na Jos North ya so a tada wayannan wanda suke wannan ayyuka na shaye-shaye da ta'addanci a wannan anguwa, cikin kwana 7 za a iya yi. Idan sun so yau suka ba da logistic wa sojoji da 'yan sanda, aka zo aka aje motocin soja, motar soja ɗaya, ta NDLEA ɗaya, ta police ɗaya, a ce ana ba a son a ga wani mai shaye-shaye ko wani mai aikin ta'adda a wannan wajen, cikin kwana ba za ma a kai kwana 7 ba. Daga ran da aka sa suka zauna din aka yi serious, ba za su yi ba. So muna kira da gwamnatin Plateau ne su sa hannu a wannan al'amarin. Wannan al'amarin yana cutar da mu, kuma yana cutar da ba mu kawai mutanen Congo Rosha ba, yana cutar da al'ummar jihar Plateau da kuma ƙasa baki ɗaya.
Nan abubuwa da suke faruwa, akwai gidaje da sun zama kango wurin ɓuya ma masu shaye-shaye. Akwai wurare da masu shaye-shayen sun mayar da shi kamar gidajensu ne. So muna kira ga gwamnati da jami'an tsaro mu haɗa nu tare as a community mu kai ga ƙarshen wannan abun, domin abin da yake faruwa a Congo yana affecting entire Plateau State. Ina son faɗa yau cewa mutane suna zuwa daga Bukuru, daga kauyuka, daga Saminaka da sauransu, su zo nan domin siyan kayan shaye-shaye. Kuma abun da ya sa a yau a Nigeria issue na insecurity ya ci gaba, shaye-shaye yana ciki.
Ahmad Muhammad Babawo daga Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kallon tashar Bakandamiya TV, hasken al'umma.